إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da kirari da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa. Salati da ɗaukaka da aminci bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda su biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. A wannan yammaci na ranar Lahadi wanda ya zo 25 ko 25 ga watan Rajab, hijira 1447, 12 ko ga watan 11 ga watan 1 2026. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara zuwanmu wannan ƙaramar hukuma ta Ungwaggo, wanda muka samu tarba daga hakimin wannan ƙaramar hukuma. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon rai, Allah ya taimake shi ya wa albayansa albarka. Tare kuma da darakta, wato mai kula da ɓangaren abin da ya shafi ayyuka ne da gobe na Hisba, wato DAX, da kuma ACG training wanda ake gabatar da wannan tsari ƙarƙashinsa, Dr. Jamila Ajiya, da sauran ACGs da kuma kwamandojinmu na Hisba na local government 44 wanda mafi yawansu suna nan, da kuma dakarunmu na Hisba na jiha da na ƙananan hukumomi 44 aka taru a wannan guri domin rufe nan na Hisba a local government 44, inda muke da dakarun Hisba kusan 15,000. Muna godiya ga Allah, muna godiya, sannan muna godiya gare ku dakarun Hisba, muna godiya ga mai wanda ake gudanar da wannan aiki duka ƙarƙashin shugabancinsa. Sannan muna godiya ga wato board, wato musamman shi Shehi Mai Hula wanda shine chairman na board na Hisba, da kuma Director General Abba Sa'idu Sufi, da DCG Operation Dr. Mujahideen, Dr. Aminuddin Abubakar, da kuma ita shugaban ɓangaren mata Dr. Hadiza Sagiru Suleiman, da ACGs ɗinmu da chiefs ɗinmu da OCs ɗinmu da dukkan dakarunmu na Hisba. Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Hakika wannan gagarumin aiki da wannan ɓangare na training and discipline suka yi abu ne a yaba musu, a jinjina musu, in ma da lambar girma ta musamman a basu, domin sun yi aikin da ya kamata, sun zagaya, sun faɗakar, sun nusantar, sun tayar da masu bacci, sun yayyafa wa sumammu ruwa, sun tayar da masu gyangyaɗi, sun ba da Panadol na aikin Hisba. Yanzu an girgije, kowa dawo cikin hayyacinsa, kowa dawo cikin hankalinsa, kowa dawo cikin nutsuwarsa, kowa ya dawo cikin tara cewa lalle wannan aiki na Hisba yana buƙatar jajircewa, yana buƙatar dagewa, yana buƙatar tsayawa, yana buƙatar himma, yana buƙatar ƙoƙari, yana buƙatar haɗin kai, yana buƙatar kuma kuzari da kuma ilimi domin aiwatar da shi cikin nasara. Muna godiya gare ku dakarun Hisba, musamman ɓangaren training, shi Dr. Jamila Ajiya da kuma chiefs shi Ibrahim Suleiman Fage da waɗanda suka taimaka masa a cikin wannan kwamiti ko kuma wannan ɓangare na training. Muna muku gaisuwa, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alheri. Game da shina wannan hukuma tamu ta Hisba Ta riga ta yi suna a duniya. Ba mu san cewa mu da muke aikin Hisba a wannan jiha ta Kano da sauran jihohi 12 cewa aikin Hisba ya shiga duniya ba, sai da muka ji sunanmu na Hisba a bakin shugabannin ƙasashen duniya. Muka ji sunanmu na Hisba a ko'ina a faɗin duniya, an san da Hisba kuma an san da aikin Hisba. Duk da akwai rashin fahimta akan yadda wato aka kai musu labarin Hisba. Kuma na san, kamar yadda na faɗa a hirar da na yi da BBC, cewa waɗannan shugabanni na duniya da za su gayyace mu, mu 'yan Hisban, mu je da kanmu mu musu bayanin aikin Hisba, ina tabbatar muku a waɗannan ƙasashe da Amurka da Ingila da Turai sai sun nemi mu zo mu kafa musu Hisba. Domin taɓarɓarewar tarbiyyar da suke fama da ita, da shaye-shayen matasa, da kashe-kashe, da ƙwacen waya, da daba, duk akwai a can. Duk suna da waɗannan matsalolin, da matsalolin aure, da taɓarɓarewar tarbiyyar yara, da rigingimu cikin gida, da kashe-kashe, ɗan yaro ƙanƙani ya ɗau bindiga ya tari jama'a ya harbe su. Da za mu je mu kafa musu Hisba, su ba mu dama mu yi ofisoshin Hisba a kowace ƙasa, a kowace jiha ta ƙasashen Turai, a dinga kawo mana matsalolin iyali da na zamantakewa da na shaye-shayen matasa, muna zama da su muna ba su shawarwari, ina tabbatar muku sai sun yi murna, watakila ma sai sun ƙaro mana motoci da kayan aiki. To amma waɗanda suka je suka ba su labarin, suka kai labarin Hisba, ba mu bane. Kuma ya kamata in za a samu labarin ka, a samu daga bakinka, ko kuma saboda ƙarfinsu da ƙwarewarsu da kuma sanin hanyoyi, ya kamata a ce su da kansu su turo wakilai su zo ofisoshinmu na Hisba su zauna da mu, kawai su kalle mu, su ga yadda jama'a suke shigowa Hisba, suke karɓan wato shawarwari da warware matsaloli da ba da gudunmawa da ba da taimako da ɗora mutane akan tarbiyya ta gari da ba su shawarwari ta gari da amfani da hikima da basira wajen wayar da kan mutane akan su zama nagari, su zama masu tarbiyya ta ƙwarai. Da sun samu wannan bayanin da gare mu, wanda yanzu hakan muna nan muna shiri za mu rubuta musu ayyukan Hisba da nasarorin Hisba da rahoton abubuwan da Hisba ta yi a tsawon shekaru, mu tura musu ta email zuwa ga UN, zuwa ga USA, zuwa ga UK, zuwa ga duk wata da duniya, mu musu rubutu mai kyau domin fahimci suna karanta rubutu kuma suna karɓar saƙonni. Kuma ba su dama duk sanda suka shirya su zo Najeriya su zagaya su ga ayyukan da Hisba take yi. Za su ga musulmi suna amfana da Hisba, waɗanda ba musulmi ba suna amfana da Hisba, mata da yara da tsofaffi. Kai, wani ma ya tashi bai karya ba, Hisba yake tahowa. Wani ya kasa biyan kuɗin haya, Hisba yake tahowa. Wani bai da lafiya aka rubuta masa magani, sai taho Hisba. Aikin Hisba ya shafi ko'ina, da manyan laifuffuka a kawo mana, sai dai mu ce ba namu bane, a kai shi guri kaza. Duk wata matsala sai a ce kawai je ka Hisba. Kowace irin matsala ce, tafi Hisba. Duk dakarunmu na Hisba da kwamandojinmu na local government 44 sun san wannan. Shi sa an ka shiga Hisba, ko nawa gare ka sai ya ƙare. Duk ƙarfin da ke gare ka, in ka shiga Hisba sai ya ƙare. Duk kuɗin da kake da ka shiga Hisba sai ya ƙare. Duk faɗan ka, in ka shiga Hisba sai ka da mai haƙuri. Duk ɓacin ranka zama Hisba sai ka zama mai juriya, saboda an gama ɓata mare, an gama baka haƙuri, an gama zazzage ka, an gama caccake ka. Saboda aikin, duk irin yadda ka kai ga kamewa, to sai ka ba da gudunmawa da lokacinka da dukiyarka da iliminka da damarka. Kai, ko ba mu fita ko ina ba, kawai muka zauna a inda muke, Hisba jama'a zuwa suke yi. Shi ke nuna gamsuwa. Mutane sun ɗauka Hisba sai mun yawo. A'a, yanzu kana son ka gwada, je ka ƙofar gidanka ka rubuta "Hisba office", kafin gari ya waye an cika gidan. Kawai ka rubuta a ƙofar gidanka "Hisba office", ka gani in baka sha layi ba. Wannan ya nuna mana kenan al'umma sun gamsu da Hisba, al'umma sun yarda da Hisba, al'umma sun karɓi Hisba, al'umma sun gamsu cewa ayyukan Hisba yana taimaka musu a rayuwarsu ta addini, a rayuwarsu ta zamantakewa, a rayuwarsu ta aure, a rayuwarsu ta tarbiyya. Kai, hatta kai yanzu mutane suna kawo ajiya Hisba. Kaga ko ajiya ba bashi ake bin ka ba, ba bashi kake bi ba, ba neman ka akai ba, ba kirawo ka akai ba. Haka kawai kana son ka wa yarka aure, kana son kai tari don kaka kashe kuɗin, sai ka zo Hisba ka ce, "Don Allah ga kuɗi a dinga ajiye mun, sai sun kai kaza a bani, ko na zo ka a bani sai sun kai kaza." Mutum ana bin sa bashi sai ya rugo Hisba ce, "Don Allah ku kira mai bi na bashi ku yi mana sulhu, kai kai ni kotu." Wanda yake bi bashi ya rugo da gudu Hisba, "Don Allah ina bin wani bashi, ku kira ku yi mana nasiha," zai fi karɓa.
Daga kotuna, idan abu ya rikice, sai a ce a kai wannan Hisba, wannan ba na kotu ba ne ba. Daga wurin 'yan sanda a ce a kawo Hisba, daga civil defense a ce a kai Hisba, daga human right a ce a kai Hisba, masu unguwanni su ce a kai Hisba, masarauta su ce a kai Hisba. Mai martaba Sarkin Kano da muka kai masa ziyara bayan ya dawo daga defense da ya na PhD ɗinsa a Ingila, ya ce abin da ya yi amfani da shi ya samu PhD, daga ciki akwai abubuwan matsalolin da suke faruwa a Hisba. Ya ce ya yi amfani da rahoton ayyukan da Hisba take yi, da rahoton aikin da ake kawo musu masarauta, da kuma rahoton aikin da ake zuwa kotuna. Waɗannan guraren guda uku kullum cike yake da mutane. In ka je kotu, cike take da masu karɓan masu kawo matsaloli. In ka je fadar sarki, cike take da masu kawo matsaloli. In ka zo Hisba, haka cike take. Duk rubutun da za ka yi a duniya, kowace irin takarda kake so, wallahi ka zo Hisba za ka samu kayan aikin da zai baka dama kai samu kowace irin takarda. Kowane irin project za ka yi, ka zo Hisba akwai dama da za ka samu wannan. Mutane daga ƙasashe suna zuwa Hisba su zo su yi research ɗinsu. Haka nan kuma ɗalibai da suke karatun ɓangaren criminology, da masu karatun ɓangaren guidance and counseling, da masu reconciliation, wane ne, duk ɓangarori za ka ga ana kawo su Hisba su zo su attachment a Hisba domin su ga yadda Hisba take gudanar da aiki. Irin waɗannan sun kawo min ziyara, wasu bayan sun gama aiki, wasu bayan sun shigo, suka ce wallahi tunaninsu ya canza. Duk abin da aka karanta musu a makaranta, da suka zo Hisba sai da suka sha mamaki, wani abin da suka gani a aikace ba su taɓa tunanin zai faru ba. Iliminsu ya ƙaru, gogewarsu ta ƙaru saboda sun zo hukumar Hisba, banda masu karatu na ƙasashen waje da suke zuwa Hisba. Wannan ya nuna mana wannan Hisba ta karɓu kuma ta samu gindin zama a cikin al'umma. Don haka abin da ya rage mana shine yanzu abubuwan da mu 'yan Hisba za mu ƙara yi domin mu ƙara nuna ingancin Hisba. Hisba aiki ne na kishin addini, aiki ne na kishin musulunci, aiki ne na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki ne na masu ƙoƙari, masu jajircewa, masu neman lada a gurin Allah. Shi sa maka ce Hisba aikin neman lada, aikin neman yarda Allah, aikin neman taimakon al'umma, da kuma tabbatar da gaskiya da adalci da zaman lafiya tsakanin jama'a. Kai ɗan Hisba, abin da ake so ka riƙe abu biyar. Ka riƙe abu biyar: ilimi. Dole ne mu ci gaba da neman ilimi, musamman yanzu Hisba duniya ta canza, zamanin ya canza, yanayin ya canza. Dole mu yi ilimi sosai na addini, mu yi ilimi sosai na zamani, da fannoni daban-daban da za su ƙara mana gogewa da wayewa da sanin makaman tafi da rayuwa. Duniya yanzu ta canza. Wasu abubuwan da kake son ka gansu a fili duk sun koma social media, duk sun koma internet, duk sun koma wato ɓangarori daban-daban da ba za ka gansu ba. Dole a samu ƙwararru da suka ƙware a waɗannan fannoni domin ci gaba da ba al'umma gudunmawa da ba su shawarwari akan abubuwan da muke son su yi mai kyau da abubuwan da muke so su bari mara kyau. Da haka neman ilimi akan ɗan Hisba wajibi ne. Duk wata basira, duk wata zalaka, duk wata hikima, duk wani abu da kaga zai amfane ka, ya amfani musulunci, amfani al'umma, ka je ka karanta. Muna buƙatar lalle a ilimi. Ko mun samu damammaki, legal sun fitar da wani course wanda 'yan Hisba za su yi. Duk wanda yake buƙata ya je karɓi wannan form ya zo, insha Allah za mu taimaka masa ya je wannan karatu na diploma da kuma na certificate da kuma na akwai short course, akwai kuma medium course, akwai kuma long course wanda za a yi shekara ɗaya da wanda za a yi wata 6 da wanda za a yi wata 3. Wanda suke buƙatar su ga waɗannan kwasa-kwasai su je legal su karɓo waɗannan fama-famai su cike su kawo ACG training. Za mu san yadda za mu taimaka mutum 50 na farko da suka fara karɓo wannan form domin su je su gabatar da wannan karatu. Da haka waɗanda suka karɓo waɗannan fama-famai, mutum 50 na farko da suka karɓi wannan form za su yi wannan karatu, ni zan ɗauki nauyin sai ba su wannan kuɗin registration da za su yi amfani da shi. Da haka duk wanda ya cike ya karɓo, in diploma za ka yi, in certificate za ka yi, in kuma wannan short course ɗin za ka yi na wata 3, to ka je ka cike form ɗin ka abin nan ka kawo ACG training. Ni kuma 50 ɗin farko insha Allah zan ba su damu kuɗin da za su je su registration. Sannan na biyu shine ɗan Hisba dole ya zama yana da haƙuri. Aikin nan namu aiki ne na haƙuri. Madarar aikin shine haƙuri. Mu'amala da mutane haƙuri, zama da mutane haƙuri, zamantakewa da mutane haƙuri. Kai kanka sai kai haƙuri da kanka ma fa.
Wallahi kanka ma sai ka haƙuri da kanka, dan kanka za ta yi ta zuga ka kai wasu abubuwan da bai kamata ba, sai ka danne ta. Kai haƙuri da iyalanka, kai haƙuri da 'ya'yanka, kai haƙuri da maƙotanka, kai haƙuri da 'yan uwanka, kai haƙuri da abokan aikinka, kai haƙuri da sauran jama'a. Wannan zamanin yanzu kowa zuciyarsa a nan take, duk a fusace ake. Wani fusatarsa ta talauci ce, wata ta damuwa ce, wata ta hassada ce, wata ta rashin haka. Mutum zai gana tafiya yana dukan iska ko yana harbin iska. To yanzu wannan in ka taba shi, ai sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Saboda haka a sa haƙuri, a sa juriya. Akwai masu yaban mu da yawa, su ne kaso ba iyaka. Akwai masu suka mu ko mun yi daidai. Kada wannan ya dame mu, kada mu sa wannan a sikeli, kada mu sa wannan a mizani, kada mu ɗauki wannan a matsayin damuwa. A ci gaba da haƙuri, a ci gaba da juriya. Allah ta'ala da ya saukowa da Annabi alaihi salatu wasallam Alqur'ani, sai da ya bashi haƙuri sau 19 a cikin Alqur'ani. Wasbir ala ma yaqulun, wasbir li hukmi rabbika, wasbir sabran jamila, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, wasbir fa innaka bi a'yunina, wasbir wa ma sabaruka illa billah. Allah ya ta bashi haƙuri, kayi haƙuri, kayi haƙuri, kayi haƙuri, kayi haƙuri, saboda aikin da ya sa shi aiki ne da za ka ji komai, za ka ga komai, za a ɓata ma rai, za a sa maka damuwa, amma kai haƙuri, wa huwa khairul lisabiri. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bi, wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin. Wasbir wa ma sabaruka illa billah, wa la tahzan alaihim wa la takun fi dayqin mimma yamkurun, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Haka Allah ta'ala ya taba Annabi haƙuri. Saboda haka abu na uku shine haƙuri, neman ilimi sai haƙuri shine na biyu ko. Sannan na uku hikima. Wannan aikin namu yana buƙatar hikima. Menene hikima? To hikima sanya komai inda ya dace. Akwai lokacin da sai an yi ɗumi, to ɗumin shine daidai. Akwai lokacin da za a yi sanyi, sanyin shine daidai. Akwai lokacin da za a yi gaba, yin gaban shine daidai. Akwai lokacin da za a tsaya, tsayawa ita ce daidai. Akwai lokacin da za a dawo da baya, kuma dawowa da baya shine daidai. Akwai lokacin da za a miƙe, miƙewa ita ce daidai. Akwai lokacin da za a zauna, zaman shine daidai. Akwai lokacin da za a yi magana, to magana ita ce daidai. Akwai lokacin da za a yi shiru, to shirin shine daidai. Da haka abin da hikima take nufi, wada'u shay'i fi mawdi'ihi, ka sanya abu inda ya dace. Me zai ba da nasara? A tsaya. Me zai ba da nasara? A yi gaba. Me zai ba da nasara? A dawo da baya. Me zai ba da nasara? A yi magana. Me zai ba da nasara? A yi shiru. Me zai ba da nasara? A tashi tsaye. Me zai ba da nasara? A zauna. Me zai ba da shawara? Me zai ba da nasara? A ja da baya. Me zai ba da nasara? A ruga gaba da gudu. To abin da zai ba da nasara a lokacin da sai shi ne zai ba da nasara, to yinsa shine hikima. Haka ba zafi ba ne, ba sanyi ba ne, ba wani abu, a'a, yanzu a daidai wannan lokacin me zai ba da nasara, to sai ka yi shi ya ba da nasara, to shine hikima. Ka sanya abu a inda ya kamata, a inda ya dace. Wannan shine abu na uku da ya zama wato abin nan ɗin 'yan Hizba. Sannan abu na huɗu, haɗin kai. Aikin nan ba zai ba sai da haɗin kai da soyayya. Kada mu sa wa junan mu hassada, wane yana nasara ba na nasara, wane yana ci gaba na ci gaba, ofishin su wane ya fi aiki, ofishin mu baya aiki, su wane an fi tafiya da su ko ba a tafiya da mu. Kowa da lokacinsa da ranarsa da aikinsa. Shi yasa wanda ya ɗauko kambun Kisra bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma wani sahabi alƙawarin kambun Kisra, to wanda ya ɗauko kambun ba a san shi ba. Kambun ya ɓata bayan sarkin ya gudu ya bar da kambunsa can, wani sahabi can nesa ma ba a san shi ba, sai tsinto kambun. Sai zo ka sai da Umar ya ce ga kambun sarki kira, ya ce kai waye? Ya ce da zaka tambaye ni na ai da ba zan kama ba. Ya ce to lalle kam Allah ya aje wasu mutane a cikin al'umma da ba a san su ba, amma a wurin Allah sun fi daraja. Wani mutum ya wuce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, me wannan a gurin ku? Ka ce ai wannan mutumin mai daraja ne, mai kima ne, mai girma ne, in ya nemi aure za a bashi, in ya magana za a saurare shi, in ya kaza. Suka ta zuga shi. Sai Annabi ya shiru alaihi salatu wasallam. Sai ga wani ya zo zai wuce, ya ce wannan fa? Suka ce kai wannan wawa ma ya san shi, wannan ko aure ne ba za a bashi ba, ko magana yake ba za a saurare shi ba, ko guri ya zo ba za a tsaya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan na ƙarshen a gurin Allah ya fi wancan na farkon a cika duniya da adadin wancan na farkon, sai an cika duniya da irinsa sannan zai kamo ɗaya irin wannan a gurin Allah. So da haka wasu lokutan zaka ga wani yana baya, amma shi yake bada shi, Allah yana bada nasara da shi saboda shi.
Akwai wanda yana can baya wani guri ko kujera ba a bashi ba, ya zo gurin zama ko zaman ba za a bashi ba, ya zo guri ko sauraron sa ba za a yi ba, in ma zo na ce tashi. Amma kuma saboda addu'arsa ko goyon bayansa ko kasancewarsa a cikin abin, sai Allah ya bada nasara. Za ku ga da wasu suka zo suka ce wa Annabi alaihi salatu wasalam, mu fa ba za mu yi wannan tafiyar taka ba sai an kori Ammar, sai an kori Yasir, sai an kori Bilal, sai an suka lissafa wasu da suke ganin ba su isa ba su zauna a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala tad'u allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ya ce kanka kore su, kuma kai haƙuri ka zauna tare da su. To da haka wasu mutane, kowa ana cikin group ana tafiya, to da mai yin aiki, da mai sauraron ya aiki, da wanda aiki ya zo kansa, da wanda bai zo kansa ba, nasarar gaba ɗaya Allah raba ta yake yi akan mutane. Shi sa wata ran an tafi yaƙi, an yi nisa, an yi nisa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil Madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharikukum fil ajri. Ga sun hau tudu, sun gangara, sun sha rana, sun sha wuya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a Madina akwai wasu mutane suna nan a gidajensu, duk wahalar nan da kuke sha tare ake rubuta muku lada. Sai ce habasahumul uzuru, wa fi riwayatin habasahumul maradu. Abin da yasa ba ku gansu a nan ba, suna da ciwo ne. Abin da yasa ba ku gansu a nan ba, suna da wani uzuri ne. Amma duk wannan wahalar da kuke sha, a sare ku ku sara, a bige ku ku bige, in an tashi rabon lada daidai Allah zai raba da su. Sai aka kasance ka kana cikin Hizba a can gefen, wani yana can, wani yana sama, wani yana da ƙasa, wani yana da mukami, wani ba shi da mukami, wani an san shi, wani ba a san shi ba, wani ya fito, wani bai fito ba, wani yana gaba, wani yana baya. Duka in dai kana cikin Hizba, kana wa Hizba fatan alheri, kana mata addu'a, kana fatan cin nasararta, to ko me ake na alherin nan, tun da daga ƙasan har da kai za a shiga ciki. To saboda haka a wanke zuciya, a haɗa kai, a so juna, a girmama juna, a mutunta juna. Duk wanda kaga zai yi wani kuskure da zai ɓata aikin ko ya cuce shi, ka faɗakar da shi ta hanyar da ta dace. Duk wanda kaga zai yi wata nasara, ko da ba ta hanyar ka nasara za ta zo ba, in dai nasara ta shafi hukuma, ka taimaka masa a samu nasara. Wannan zai sa wato ainihin a samu yan uwantaka, a samu son juna, wanda in ba shi ba za a yi nasara ba. Duk abin da aka raba kan mutane ko aka raba tunaninsu, to ba za a yi nasara ba. Yasa ku ga Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Da Ansar da Muhajirun, Allah ya ce ku haɗa kai, shine za ku kai ga nasara. Zaka in Hizba mu haɗa kai, kada mu bari bambancin siyasa ko bambancin ra'ayi na addini ko ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko wani ɓangare ya raba mu. Aikin Hizba duk ya fi waɗannan, duk ya fi ɗariƙun, ya fi ƙungiyoyin, domin shi abu ne ta aka bara shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na kowa ne. Shi yasa ba za ku ji wani musulmi ya buɗe baki ya ce Hizba ba kyau ba. Komai ko a wani ɓangare yake, ya yarda akwai Hizba, ya yarda da Hizba, ya yarda Hizba ainihin an kafa ta ne domin tawa musulunci aiki. Kuma abin da muke yin aikin Hizba a kai abu ne da dukkan musulmi da saɓaninsu sun yi ittifaki a kansa. Abin da Hizba take yaƙa ko take son a kawo abu ne da babu wani musulmi da ke wata ƙungiya da baya son wannan abu. Misali, idan Hizba ta ce a zauna lafiya, waye zai ci ba son zaman lafiya? Ai sallah, ai azumi, ai zakka, a bi iyaye, a sada zumunta, ai gaskiya, ai amana, a cika alkawari, a daina shan giya, a daina zina, a daina caca, a daina lalata, a daina baɗala. Wace ƙungiya ce za ta ce ita a ƙungiyar halacci baɗala halacce? Babu. Shi yasa abin da muttafaqun alaihi, abin da muke cewa ayi muttafaqun alaihi ne cewa ayin, abin da muke cewa a bari muttafaqun alaihi ne cewa a barin. Mas'alar saɓani ko sai mu bawa malamai su je su ta bugawa cikin karatu. Abin da yake da saɓani, kamar da shi abin nan wato Dan Fodiyo ya faɗa, ya ce masu wa'azi ku mai da hankali akan abin da aka yi ittifaki akan wajibi ne, ku mai da hankali akan abin da aka yi ittifaki haramun ne. Amma abin da ake da saɓanin malamai, wani ya ce halal, wani ya ce haram, to ɗan Hizba sai ku bawa malamai a ji ta bugawa a karatu. Amma mu wanda muke cewa ayi, ba mu saɓani akan ayi shi. Yanzu idan Hizba muka ce lalle mun takura, lalle sai ana yin sallar farilla, akwai wata ƙungiya da ta ce kuke cewa sallar farilla, ko mu ce mun hana cin abinci da rana da azumi, ko mun hana baɗala. Wannan duk ittifaki ne dukkan mazhabobi, Shafi'iyya, Malikiya, Hanbaliya, Hanafiya, Zahiriya.
Da ƙungiyoyi da ɗariƙu duka sun yarda akan wannan abin Allah ne ya ce ya Alƙur'ani, manzo Allah ne ya ce ya hadisi. Yasa ku ga in Hizba ta tsaya kan aikinta, ba za mu dinga samun matsala da mutane ba. Sauran matsaloli da ake da saɓani, wancan ya yarda, wancan bai yarda ba, su je su warware a cikin karatu, su je su warware a makarantu, su je su warware da ilimi. Hizba ba ta shiga irin waɗannan. Amma muttafaqun alaihi, Allah an yi ittifaqi wajibi ne, to Hizba tana kan gaba wajen tabbatar da shi. An yi ittifaqi akan haramun ne, Hizba tana kan gaba wajen hana shi. Amma malamai sun yi saɓani saboda babu nassi ƙarara, wani a cikinsu ya tafi akan wannan abin wajibi ne, wani ya ce wannan ba wajibi ba ne. Hizba ba shiga wannan rigimar ko? To shi yasa wannan ne yake bawa Hizba nasara. In kun haɗa kai za a samu nasara. Sannan arrifqu shine na biyar. Arrifqu, mu dinga sa taushi. In an ce tausasawa, ba ana nufin cewa mu zama solo iyo ba. Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa. Duk abin da daɗi da kwanciyar hankali zai ba da shi, ka a neme shi da rigima. Duk abin da tausasawa za ta ba da shi, ka a neme shi da tashin hankali. Duk abin da za a same shi da wata hikima ko da wata basira ko da wani azanci, ba sai an tada jijiyar wuya ba. Shine saka arrifqu. Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wannan hadisi, Yahudawa ne suka zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yake ba Yahudi mugun mutum ne, sai ya cuce ka ko ka sani ko baka sani ba. Sai suka ce, "Assalamu alaikum, salamu alaikum." Ba wanda ya gane wannan sai ina na Aisha. Sai ta ce, "Alaikum la'anatullah, ihwatul khanazir wal qirada." Sai Annabi ya ce, "Mahalan Aisha, ki ji abin da nace ba? Ai ni ma na gane me suka ce." Samu, maimakon su ce salamu, sai suka ce samu alaikum, ma'ana Allah ya halakar da ku. In baka ji ba sai ka ce wa alaikum salam, kaga sun gama da kai. Sai na Aisha ta gane ba assalamu suka ce ba, samu suka ce. Sai ta ce, "Allah ya tsine muku ƴan uwan birrai da alhanzir da waye da waye." Sai manzo Allah ya ce, "Tausasa Aisha, baki ji abin da nace ba? Da na tashi ba sai nace wa alaikum, Allah ya dawo da abin kanku. Ai na rama ba su sani ba, an bayar musu kansu. Ba suka ce assalamu alaikum, ni ma da na tashi ba su amma sai nace wa alaikum." Kun ga musulmi dole ya zama wayayye. Sun faɗa, su ma sun gane me aka gaya musu, amma ita na Aisha bata gane an gama da su ba. Ita ta ji sun faɗi cewa samu yana nufin alhalak, assalamu kuma aminci. Sai suka cire lamun ɗin, sai suka mai da shi samu. Kai ba za ka ji ba saboda ko mu ma akwai masu cire lamun ɗin. Salamu alaikum, salamu alaikum, ya Allah ya tsine muku, ke Allah ya tsine muku, Allah ya halakar da ku. Shi bai san me ya ce ba, amma su mugaye sun san za su wa. Sai Annabi ya ce wa alaikum. Sai suka zauna, aka ci gaba da tattauna. Bayan sun tayi sai ya ce, ta ce, "Ya Rasulullah, baka ji abin da suka ce ba? Can fa suka yi halaka a kanmu." Ya ce, "Baki ji amsa da na ba su ba?" Ce, "Allah mai da ita kanku." Ba sai an yi rigima ba, ba sai an yi rigima ba, sai an tada hankali ba. Da suka gaya mana wannan, sai ya ce, "Allah mai da ita kanku." Kalmar da suka yi amfani to, amma ya ce alaiki bir rifqi. Sai ce, "Aisha, ki dinga bin abubuwa da taushi. Fa inna Allah rafiqun yuhibbur rifqa." Allah mai taushi ne, yana son a dinga tausasa al'amura. Saboda haka muna muku godiya da wannan ƙoƙari da aka yi, wa muna fata insha Allah wannan hukuma bayan yau ta cika shekara 25 da kafuwa a matakai daban-daban, tun tana kwamiti a lokacin Dr. Aminu Dina Abubakar, har ta dawo board a lokacin Dr. Yahaya Faruk Chedi, ta ci gaba da zama a matsayin board a lokacin Professor Mai Bushira, ta ci gaba da zama board a lokacin da na zo, ta ci gaba da zama board a lokacin Ibn Sina, ta ci gaba da zama board a yanzu. Hizba ta shekara 25, sannan kuma ta shekara 21 a matsayin board, kuma ta shekara 25 a matsayin kafuwa. Tun tana mai zaman kanta, tun ana amfani da falmaran, haka dawo uniform, haka zo aka ce to tunda an kafa Hizba ta gwamnati, mu Hizba masu zaman kanta mu rushe ta, ta narke da ta gwamnati. Dalilin da yasa kenan ba a Hizba biyu a Kano ba. Da akwai Hizba mai zaman kanta. To da aka ɗebi wasu daga cikin mu aka mai da su Hizba board, mu ragowar da bamu shigo cikin Hizba board ba, sai aka ce to mu ne shugabanni, mu zo mu tantance 'yan Hizban da suke yi mai zaman kanta, a haɗe su su zama ta gwamnati guda ɗaya.
Shine aka haɗe Hizba. Tun daga nan kuma Hizba ta bazu a cikin jihohin nan. Yanzu haka muna da jihohi 12 da ake aiwatar da Hizba. Bakwai daga ciki Hizba ta koma ƙarƙashin gwamnati. Muna da Sokoto. Ko wannan satin da na je na kai ziyara ofishin Hizba na Sokoto, na ga irin aikin da suke ta yi. Muna da shi a Sokoto, muna da ita a Zamfara, muna da ita a Kano, muna da ita a Jigawa, muna da ita a Bauchi, muna da ita a Yobe, muna da ita a Katsina. Waɗannan jihohi guda bakwai shine inda gwamnati ta kai Hizba, aka mata doka a majalisa, ta zo tana da dokoki da ƙa'idodin da suka kafa ta. Sannan muna da Hizba, wato a inda babu Hizba ta gwamnati kenan, muna da Hizba mai zaman kanta a Kebbi, muna da ita a Maiduguri, muna da ita a Gombe, muna da ita a Nasarawa, muna da ita a Niger, muna da ita a Kaduna, muna da ita a Adamawa, muna da ita a Taraba. Waɗannan su ne ragowar jihohi da su ko muna da Hizba mai zaman kanta. Shi ya bada kenan muna da jihohi 14 waɗanda suka yi accepting ɗin Hizba kuma ake aiwatar da ita. Kuma nan gaba kaɗan muke so za mu wani taro na ƙasa wanda zai haɗa dukkan 'yan Hizba nan gaba ɗaya. Za mu yi taro akan Hizba da gudunmuwar da take bayawa wajen samar da zaman lafiya a Najeriya. Saboda haka muna fata a ci gaba da yin addu'a akan wannan Hizba, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ya ƙara mata martaba, ya ci gaba da kare ta. Kwamandojinmu na local government 44, Allah ya ƙara musu dagewa da jajircewa da haƙuri. ACGs ɗinmu da chiefs ɗinmu da OCs ɗinmu da sauran masu mukamai duka da suke Hizba, da waɗanda ko mukamansu kawai 'yan Hizba, don ɗan Hizba ma kawai mukami ne. A ce maka ɗan Hizba, shi wani ba a duba kafaɗa, shi kawai ya ga ɗan Hizba gurin su duk ɗaya muke kawai. Mu muka san akwai wani OC, akwai wani chiefs, akwai wani waye, amma sauran jama'a da an ganka ɗan Hizba, martabar ka tana na matsayin ka ɗan Hizba. Saboda haka kasancewar ka Hizba shi kansa matsayi ne. Muna fata kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da juriya, a ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da kamewa, insha Allah za a kai ga nasara. Da girma gwamna ya gaya mana a daidai ƙarshen nan cewa yanzu ya gama abubuwa da yawa, zai juyo kan Hizba. Muna fata insha Allahu abubuwan da muka kai masa, fayil ɗinmu guda biyar suna nan gabansa. Kuma an kafa kwamiti kwanan nan ƙarƙashin ofishin SSG, wanda mun tura dakarunmu, akwai shi Jamilu Aje yana ciki, akwai shi Bayero yana ciki, akwai sauransu. An zauna an tantance sunayen duka 'yan Hizba na local government 44, mazansu da mata. An sake tishewa, an sake tishewa, an ware masu mukami, mukaman shi ma matakai matakai, an ware kowane ɗan Hizba da sunansa da hotonsa da lambarsa da komai, an kai gaban gwamna. Yanzu ya ce yana nan yana shawara nawa ya kamata ya ƙara wa 'yan Hizba, saboda an ba shawari sun ce a ƙara musu 100%, ma'ana masu 15 a mai da su 30, masu 20, masu 10 a mai da su 20. Wasu kuma suna cewa a kai su matsayin mafi ƙarancin albashin da dokar abin da ta faɗa shine 70,000 da 'yan kai. To ana duba, kun san aka ce za a bada kuɗi, dole sai an ga ina za a yi sourcing ɗin kuɗin, saboda ita hukumar Hizba ita ba ta kawo kuɗi, lada take kawowa. Mu masu cinye kuɗi ne, masu cinye kuɗi ne. Akwai shawarwari da suka bamu, sai muka ga sun saɓa wa musulunci. Da waɗannan shawarwari da aka bamu sun dace da musulunci, to da Hizba za ta dinga tarawa gwamnati miliyoyin kuɗi. Daga ciki akwai waɗanda suka ba da shawara cewa to idan mun kama giya, menene a giyar ya kamata a kawar? Sai suka ce a tittile ruwan. In an tittile ruwan gaba ɗaya, to kwalaban da kes ɗin da crate ɗin sai a kai kasuwa a siyar. Muka ce ai shi hadisin da zo cayi da kwalbar da kes ɗin da abin ɗin duka ƙonannu ne. To da haka wannan shawarar bata shiga ba. Da ta shiga, to kaga komanda, waɗannan kes ɗin da ake ta tarawa da a kai su kasuwa da kwalabar, kaga ai source ne na samun kuɗi. Tunda sai kaga an ce an ƙona giya ta biliyan kaza, to ruwan ka cire ruwan, ka kwashe kwalaban, ka kwashe crate ɗin, ka ajiye a gefe, ka ce yan gwangwan su zo su siya, kaga ainihin hanyar samun. Amma muka ce to ai wannan wato sai muna nan muna nazari tukunna, muna neman malamai su mana fatawa.
Rimo ne mai kula da ke.
Sannan abu na biyu suka ce to shikenan, yanzu misali idan an kamo karuwai da 'yan daudu, 'yan kotu ta yi musu hukunci, to.
To wannan maimakon a zuba kuɗin a kotun, kamata ya a zuba a cikin account ɗin Hisba. Maimakon kotu in ta yi tara a zuba a cikin account na ma'aikatar shari'a, kamata a zuba a cikin account na ma'aikatar Hisba. To kaga wannan shi ma yanzu yadda ake ta kai taron na ake tawa masu laifi tara, kuɗin yana tafiya, wanda mu muke tara gwamnati kuɗi ta wannan hanyar. To da a ce ta account ɗin mu yake bi, da gwamnati ta ga kuɗi da yawa. Ko da duk case ɗin nan da ake na Hisba da ake kaiwa kotu, ai duk ana wasu tara. In an yi tara, ina ake saka kuɗin? Ka gani? To da a ce account ɗin Hisba aka ware a dinga saka wannan, da gwamnati ta ga irin kuɗin da gwamnati a Hisba take tara ta wannan ɓangare. Sannan abu na uku, wasu suka ce to shikenan, irin motoci da ake kawo giya a ciki, da an gyara dokar shine duk motar da ta shigo da giya ko ta shigo da cocaine ko ta shigo da ƙwaya, idan an ƙwace ƙwayar an ba Hisba a doka ta ƙona, to kamata ya mota kuma a mallaka Hisba. To da a ce motocin ma an gyara wannan dokar ana mallakawa Hisba waɗannan motoci, da yanzu mun fi tirelolin mu sun fi 100. Kuma duk muka yi musu fentin Hisba muka sa su akan titi, kuɗin da za su dinga kawo mana ba kaɗan ba ne. Sannan wani ya ce irin gidajen da ake baɗala, su ma waɗannan gidaje da ake baɗala, da an gyara dokar Hisba cewa duk inda muka samu ana baɗala muka ja kunni muka ba da undertaking aka ci gaban, an zo karo na uku in mun kai kotu, to kotu ta ƙwace gidan ta ba Hisba. To yanzu da gidajen da Hisba, da an gyara wannan dokar, irin manya-manyan gidajen nan na miliyoyin kuɗi da ake baɗala a ciki, wanda muke samu ana ɓata yara ko ana ɓata maza ko ana bulwaɗi ko ana fasadi ko ana maɗigo, a ce duk wannan doka ta ƙwace waɗannan gidajen ta bamu, da yanzu mun fi kowa yawan kadara a Kano. Kuma da mutane sun daina. Don mutumin da ya bari ana baɗala ana ba shi 100,000 a baɗala a ciki, ya zo aka kama shi, aka kama gidan, aka ƙwace gidan aka ba Hisba, watakila gidan nasa ya yi miliyan 1000, shi kuma ya karɓi miliyan 1 a yi baɗala, sannan kuma an ƙwace gidan miliyan 1000 an ba Hisba. In wannan gidan muka gyara shi muka mai da shi ofis ko muka sai da shi, miliyan 1000n da muka zuba a cikin siyan motoci da babura da kekunan Hisba, da yanzu ainihin Hisba ta kai. To shi yasa ba a ganin mu muna tara kuɗi, saboda dokokin mu duka sun abin nan, sun abin nan. Sannan kuma ya ce da a ce misali Hisba ta tsaya duk bakin duk inda za a shigo garin nan kaf ga baki ɗaya da dokokinta a hannu, duk ƙofofin nan shigowa Kano, wasu dakarun su tsaya a hanyar Kura, wasu hanyar Zaria kenan, wasu tsaya a hanyar Wudil, wasu tsaya a hanyar Minjibir Gezawa, wasu tsaya a hanyar Gwarzo, wasu tsaya a hanyar Ɗanbatta, wasu tsaya a hanyar Madobi, wasu tsaya a hanyar Bici. Duk nan duk wanda zai shigo Kano a tantance shi tukuna, a tabbatar da cewa baya ɗauke da wani mugun abu da zai shigo da shi cikin jihar Kano. Idan an kama mutane da bindigogi ko da ƙwaya ko da wani abu, to waɗanda suka yi wannan aikin gwamnati kuma ta dinga yi musu wani alheri. To da duk wata ina tabbatar muku da tashoshi da muke zama muke kwato yaran da za a sace a fita da su daga Kano, a ce duk ɗan Hizban da ya nasara ya kwato yara 10 daga cikin yaran da za a sace ko waɗanda za a gudu da su ƙasar waje a sa su aikin wahala, waɗanda suna nan ɗaruruwa mun kwato su, a ce za a yi ga itibari da wannan ana ƙara wa waɗanda suke wannan aikin kuɗi, da yanzu 'yan Hizba suna da jib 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 da manyan motoci. To amma aikin mu duka ya dogara ne ga neman lada. To amma cikin waɗannan shawarwari da aka bamu akwai waɗanda ba saba musulunci ba, akwai waɗanda kuma nazari za a yi, watakila akwai saɓanin malamai a kai. Muna nan muna nazari a kai, in muka duba muka ga za mu kai wa gwamnati a yi mana gyara akan waɗannan dokoki. Watakila wannan sai ya fi tsawatar da mutane cewa in ana baɗala a gidanka aka kama sau ɗaya, kaga ba za a ce an ƙwace maka gida saboda an kama sau ɗaya, watakila kai ma baka sani ba ko baka san abin ya kai haka ba. Amma idan aka sake samu an yi na biyu muka kai kotu, kotu za ta ce to ai dama Hisba ta yi undertaking da kai akan a daina, ka zo ka sake yi, don haka gwamnati ta ƙwace wannan gidan ta ba wa Hisba. Mu kuma mu je mu kai muga Hisba office, ka gani, ko mu ce for sale na Hisba ne, mu siyar da shi mu je mu sai ƙarin motoci. To shi yasa ba a ganin ba irin Karota bane za ga sun kama mutane a titi sun maka tara sun liƙa maka. To mu ko ba ma tara mu liƙa mutane abin nan. Wasu kuma suna tunanin ai mana kotun tafi da gidanka. Wannan shi ma zai taimaka wajen wasu abubuwa da ake waɗanda ba daidai ba. Muna da kotun tafi da gidanka, zai taimaka a ce muna yawan wato zirga-zirga da kai komo. So duk waɗannan abubuwa, wannan fayil yana gaban gwamna. Mu ta addu'a, mun san akwai pressure sosai daga duniya. Ba wai iya Kano ba ne, duk jihohin nan gabaki ɗaya da ake maganan shari'a an sa musu ido, an sa musu ido.
Kafiran duniya ba sa son hizban nan, ba sa son maganar shari'an nan. Kun ga ma kwanan nan ca suka yi duk wanda suka kaddamar da shari'a a hana su shiga Amurka. Suka da suka ce duk inda ake hizba a daina, duk inda ake shari'a a daina. Sai daga baya kuma suka zo suka ce wai ba su fahimta ba ne, ce musu aka wai muna kashe arna, muna bubbuge su. Tun da ake a hizba ba taɓa kashe arni ko ɗaya ba duk shekarun nan gaba. Sai mu ma in hizba da aka kakkashe. Sai ma su waɗanda ba musulmi ba suna zuwa hizba, suna samun dokoki masu daɗin da suke faranta musu rai, har suna zuwa suna yaban hizba. Wanda na ce ma a tattaro mu irin waɗannan, shi ma muka tashi rahoto za mu zuba su a ciki. Don su ma akwai kiristocin da yawa da suka ce in dai har za ku irin su, suka ba mu wasu shawara ma da wasu profesoshi suka ce, me yasa ba ku rubutu? Ku dinga yin rubutu. In kun fitar da rahoton nan, ku daina barin sa a Hausa, ku dinga rubuta shi da yarurrukan manya duniya, Faransanci da Turanci da Larabci. Sannan ku yi website ku dinga ɗorawa a kai. Wani yana son ya gane ku, zai gane ku ne ta sama, zai buɗe website ɗinku ne ya ga me kuke yi, ya ga hotuna, ya ga evidence. Amma ba kwa tattara rahoto, ba kwa fitar da bayanai, ko kuna fitar da bayani locally, iya ko kuke karantawa, to wani ba zai gane ko bai duk wannan ƙoƙarin naku. Wallahi duk wani babba a Najeriya da muka haɗu da shi ne masa bayanin hizba, sai ya riƙe baki ya ce, a haka hizba take. Ko kuma wanda daga ciki akwai waɗanda suke kawo min ziyara, su taso daga wasu ƙasashe ko garuruwa, sai ce su same ni a hizba. Ina musu haka ne don su ga hizbar. Duk wanda ya zo ya ga hizba, yanzu kwanan nan wani ɗan majalisa daga Jos ya zo hizba, ya ce zai same ni a gida, nace ka same ni a hizba. Da ya shigo hizba ya ga irin aikin da ake, duk abin da ke a jihunsa har na motarsa kwasuwa ya ci gashi araba in hizba. Sai da abin da ya gani, ya ce shi bai san hizba na haka take ba. Ya ɗauka kawai haka ake, kawai yawo muke da kokara kawai da sanda da muna neman ina zan buge kakka buge. Ya ɗauka yan hizba in zan buge kakka buge. Ba zan buge kakka buge muke yi ba, gyara tarbiyya ake da gyara halayen mutane da ɗabi'u. Kuma masu wanda ake musu aikin sun gamsu. Ko ra'ayin jin jama'a, na ce ku shiga gari mana ku ji ra'ayin jama'a. In za a ce a saka ƙuri'a yanzu tsakanin masu son hizba da marasa son hizba a Kano, sai mun samu 95. Jama'a sun yarda da hizba, sun gamsu da ita. Da fayil ɗinmu na biyu maganan uniform ne. Da kansa gwamna ya ce maganan uniform ɗin nan ya ga kala kala, sai ga wani da kore kore, wani da ruwan ƙasa ruwan ƙasa, wani nasa ya koɗe. Yace excellency, su suke da kuɗin su, tunda aka yi musu ƙwaya ɗayan na ba kuma ba. To kowa ya tashi yake zuwa kawai ya ga wata kala ce kawai sai ɗinka. Yace to da Allah maganan uniform ɗin nan shi ma a kawo. Shi ma mun yi fayil, ga sunan su Jamilu, mun zauna da su, an fitar da kalar yadin da ake so, an fitar da na wando, an fitar da na riga. Sai ya ce a daina wannan kala, koma wata kala mai kyau wacce da an gango ɗan hizba daga nesa za a gane shi. Mun fitar da wannan, mun tambayo kuɗaɗen takalma da lanyan da huluna da yadin da kowa zai ci, shi ma yana gaban gwamna. Maganan Hizba Training School, mun kafa kwamiti ma na ƙwararru, har sun fitar da tsarin yadda za a dinga koyar da 'yan hizba matakai-matakai, irin wanda legal ɗin suka ce za su fara daga matakin diploma har matakin digiri. Makaranta kawai yake jira a ce mana ga makaranta can an baku, sannan mu zo mu nemi ƙwararru waɗanda za su fara yin wannan aiki. Wanda kuma muna sa a santoci ya zama tsarin muke da shi, amma ko ina za a dinga yi ala hasabu kowa lokacinsa. Akwai wanda za su dinga yin part time a hizba ilimi. Wannan shi ma yana nan. Batun motocinmu da baburanmu da adadin baburan da muke so, ni da gwamna muka zauna duk aka yi wannan rubutun. Yace motoci nawa kuke so? Na faɗa, yace to a ƙara. Babura nawa kuke so? Na faɗa, yace a ƙara. Da kansa ya dinga ƙara, duk ya rubuta. Kawai Allah yana sawa komai lokaci ne. Amma duk waɗannan abubuwan da nake gaya muku duk yace me damuwar ku a hizba, duk na gaya masa, duk ya rubuta, duk komai yana nan a rubuce a gabansa. To amma yana gaya mana insha Allahu zai zo kanmu, sai mu ta kai musu addu'a, Allah ƙarfafa musu gwiwa, saboda mu san me ake tsorata su da shi ba. Tunda ko ina na tambayi hizba ɗin nan a Najeriya, suna gaya min cewa abubuwan su baya tafiya yadda ya kamata. To na san akwai tsoratarwa, watakila ce musu in suna taimaka mana za a hana su kuɗi, ko za a hana su kaza, ko za a hana su kaza. To kuma kaga mutum ba fitowa zai ya faɗa ba, amma wasu alamomi zaka gane cewa lalle akwai wata barazana daga sama. Kuma gashi barazana mu ma mun ji a duniya an faɗa cewa a daina hizba. Tun suna faɗa a ɓoya, sun fito duniya sun faɗa cewa a daina hizba. Ita kuma hizba ya daina ta, ta riga ta zama jikinmu, ya za mu daina hizba? Waɗanda muke wa hizba su ma ta zama jikinsu. Yanda za a ce duk a ce ɗan hizba gobe mu ce duk mun shiga yajin aiki ba ɗan hizba, duk kafafen yaɗa labaran duniya za ka ga shi za a ɗauka.
In ce kawai gobe mu ce 'yan Hizba sun ce sun daina aiki, sun yi yajin aiki na sati guda, kuma ku ga irin shewar da za a yi akan titi da irin fasadin da za a yi da barnar da za a yi. Wataƙila 'yan daudu su ɗauko ganguna ma kan titi su fito suna rawa suna murna, mutane kuma na kirki su yi tagumi suna tambayar me ya faru. Mutanen kirki su yi tagumi, mutanen maza kuma su fito suna shewa. Ka gani, ashe Hizba tana da mutanen kirki da suke santa, tana da mutanen banzan da mu masu ba da magani ne, su kuma patient ne. To kaga patient baka da matsala da shi, tunda dama za ka yi ma allura kuma tana da zafi, za ka ba shi magani yana da ɗaci, za ka kwantar da shi wasu lokutan ma shine ka kai shi kurkuku. To muna fata Allah ya mana albarka, Allah ya wannan hukuma ta mu albarka, Allah ya zaunar da mu lafiya. Muna mika gaisuwa da dukkan dakarunmu na Hizba da suke Najeriya baki ɗaya. Allah ta'ala ya ƙara mana jajircewa da kafewa da tsayawa domin cin nasara wannan aiki na Hizba. Gwamnoninmu gaba ɗaya muna roƙon Allah ya ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da ba wannan aiki namu goyon baya da ƙarfafawa. Duk wani barazana da ake musu ko tsorata su ko firgita su ko nuna musu cewa kar su taimake mu, Allah ya cire wannan a ransu. Allah ya ba su ƙarfin gwiwa a ci gaba da taimaka Hizba. Wassalamu alaikum.